أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه، وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل، والله المستعان على ما تصفون. Bayaka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau muna Litinin, wato 13 ga watan Sha'aban, hijira 1444, wanda ya daidai da 6 ga watan uku, shekara ta 2023. Karatunmu na Bulugul Maram daga masallacin marigayi Alhaji Hamza, wanda yake filin Kuli Goma, ɗan Dinshan Yamma. Wannan shine zama na takwas, kuma muna cikin bayani akan wato tsarki. Muna cikin Kitabu Ɗaharati, littafin tsarki, kuma muna magana akan irin ruwan da za a yi alwala da shi da kuma ruwan da ba za a yi alwala da shi ba, da ruwan da za a yi wato amfani da shi a al'ada amma kuma ba za a yi amfani da shi a ibada ba. Saboda haka wannan shine karatun namu, kuma za mu tashi hadithin Abdullahi Ibn Umar, Allah ya ƙara masa yadda. Wato a wancan satin mun yi bayani, mun kwana akan hadisin wannan balaraben, wannan mutumin ƙauye da ya zo ya yi bawali a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ƙyale shi ya gama. Da ya gama, aka kawo wato ruwa aka zuba a gurin da ya. Saboda haka hadisin ya koyar da mu darussa da dama, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tausasawa wato mutane wajen koyarwa, musamman wanda bai sani ba. Yayin da su sahabbai, Allah ya ƙara musu yadda, suke masa tsawa, kai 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 kai. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ƙyale shi. Saboda haka har sai da ya gama, sannan aka kawo ruwa aka zuba. Da haka wannan ya sa wannan mutumi ya ji daɗi, ya yi farin ciki da wannan abu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A riwaya ake cewa ya ce, Allah ka ji kanmu ni da Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan mu kuma kada a ji kan kowa. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ai ka tsare abin da yake yalwatacce, mana dai rahamar Allah yalwatacciya ce. Idan ka ce wai iya ni da kai kawai, bayan Allah ya ce wa rahamati wasi'at kulli shay'in, to kuma shauran rahamar ta Allah ina zai kai ta? Da haka yau za mu tashi hadisin Abdullahi bin Umar, Allah ya kara masa yadda, wanda Annabi sai ya ce uhillat lana maitatan. Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah ya ce wa an Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam uhillat lana maitatani wa damani, fa amma al-maitatani fal jaradu wal hutu, wa amma ad-damani fad-dihalu wal kabidu. Akhrajahu Ahmad wa Ibn Majah wa fihi da'fun. An karbo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda da shi da babansa, yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an halatta mana cin mushe guda biyu, an halatta mana cin jini guda biyu. To wanne ne mushen da aka halatta mana ci, wanne ne jinin da aka? Sai manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam fa ammal maitatani, amma mushe guda biyu da aka halatta mana ci shine faljaradu wal hutu, fara da kifi. Wannan ko sun yi mushe ma yawwa. Sannan jinin kuma wa amma damani, jini guda biyu da aka halatta mana ci, faddihalu, wato saifa kenan, yawwa, saifa wal kabidu da hanta, da saifa da hanta duk jini ne yake taruwa, da haka an halatta mana mu ci. Ahmad ya fidda hadisin da Ibn Majah, a cikin hadisi akwai rauni. Allah tabaraka wata'ala ya haramta cin mushi.
Hurrimat alaikumul maitatu. Ko sannan ya haramta cin jini, hurrimat alaikumul maitatu waddamu. Saboda haka wayannan mushe da jini an haramta mana ci. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya togace daga cikin mushe da aka hana mana ci, ya togace mushen fara da mushen kifi. Kifi ko yayi mushe za a ci, sannan fara ko ta yi mushe za a ci. Saboda haka jini kuma da aka ce haramun ne mu sha jini, to jini guda biyu su ma an togato su. Da haka za mu ci hanta, za mu ci saifa, duka ya halatta a ci. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya togaci wannan. Wannan kuma za mu fahimci wani abu, cewar sunna takan yi wa alƙur'ani taksisi, ko abinda ƙur'ani ya game sai sunna ta zo ta kassase. Ko abinda ƙur'ani ya yi itlaki ya saki abin, saboda haka ita kuma sunna in ta zo sai ta yi ƙaidi, sai ta ce banda kaza banda kaza. Da haka kaga nan alƙur'ani da ya ce hurrimat alaikumul maitatu, da haka ba wani kawai mushi aka hana. To sai sunna ta ce a banda fara banda kifi, wayannan ko sun yi mushe a iya ci. Yawwa, aljarad da alhut. Kaga wannan yana nuna maka makanatu sunna fi tashri'il Islami, wato irin kuma aikin da sunna take wa alqur'ani. Dan saɓani ne tsakanin malamai, akwai waɗanda suke ganin ai sunna ma ta ne wa qur'ani nuska, ta shafe hukuncin alqur'ani ba. Suna kafa hujja da faɗin Allah da ya ce kutiba alaikum idza hadara ahadakumul maut in taraka khairan lil wasiyatu lil walidaini wal aqrabina ko bil ma'ruf. To Allah ya ce wajibi ne, an wajabta wa ɗayan ku yayi wasiya idan ya bar dukiya ko in ya bar abin da za a gada. Wasiyan nan a yi ta ga iyaye guda biyu. Ɗa zai mutu sai ya ce to a dukiyata a bawa babana kaza, a bawa babata kaza. Wannan aya haka tace. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai faɗa hadisi ya ce inna Allah a'ada kulli zi haqqin haqqahu fala wasiyata liwarisi. Allah ya ba dukkan ma'abocin haƙƙi haƙƙinsa, dan haka wanda zai yi gado ba za a yi mai wasiya ba. Ina ba ta an fahimta. To anan ai uba zai gaji ɗansa, uwa za ta gaji ɗanta, babu wani juyi da za a yi wani ya tara uba ga barin cin gadon ɗansa. To tunda an ba shi gadansa, to don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ba za a yi mai wasiya ba. Sannan ɗa idan zai rasu, uba kai idan zai rasu ba zai ware wani ɗansa ya ce a ba shi wani abu na dukiya ba. Yawwa, ga sauran 'ya'ya an hana. Yawwa, akwai Bashiru baban Nu'man, a arba muna hadisi muna ji ko anin Nu'man bin Bashir ko Nu'man bin Bashir. To shi baban Bashiru kenan, sai zama na an jarrabe shi da san a ƴaƴansa yana son Nu'man. Nu'man. Da haka to yana da wata gona mai kyau tasa. Da haka sai ya ce to gaskiya gonan nan zai ba wa Nu'man ita. Zai yi wasiya ko ya rasu a ba Nu'manu. Kuma wanda zai sa shaida a wannan kyauta to dungurungun zai je ya sa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine zai zama shaida. Ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ka zama shaida ko na mutu gona ta ta guri kaza to ta Nu'manu ce, ka a sa ta a gado. Shikenan sai ce to ashe rabon za a ji karatu. Da ya je ya Rasulullahi alaihi salatu wasalam, gona ta ta guri kaza na wa ɗana Nu'manu, ka a sa ta a gado ko na mutu, ya Rasulullah kai ne shaida. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk ƴaƴanka ka ba su ko kwa Nu'manu kawai ka bawa? Yawa kowanne kai masa irin wannan kyautar ko kuma Nu'manu kawai? Yace a ai Nu'manu kawai na ba. Sai ya ce to ni ba na shaida akan zalunci. Haka manzo Allah ya ga masa. A wata riwaya yace to fa ashhid ala haza gairi, Ka je ka sa wani ya shaida akan wannan, amma ba annabi Muhammadu ba sallallahu, amma ba ni ba. Yawwa, ka je ka ne. A wata riwayar sai ce ayasurruka an yakunu laka fil birri sawa, kana so yadda Nu'mani yake ma biyayya duka ƴaƴan su ma su yi maka biyayya haka? Sai ya ce a ƙwarai ku ba shakka. Sai ya ce fala idan, to wannan kyautar ka ayi ta. An fahimta? Yace alayhi salatu wassalam, ku daidaita kyauta tsakanin ƴaƴanku, kada ku fifita shashi akan shashi. Yace falau kuntu mufaddilan ahadan lafaddaltu nisa, da in zan yi kyauta inda zan fifita wasu akan wasu cikin ƴaƴa, to mata zan bawa ma fiye da wanda zan ba maza. Amma kada a fifita, domin yin haka zai raba kan ƴaƴanka ne. Kada ka bari ƴaƴanka su gane cewa ka fi son wani akan wani. Issar Annabi Yaqubu shaida ce akan haka. An fahimta? Yawwa, saboda haka yanzu nan fa yakidu lahu kaidan. Yanzu nan ɗan nan da ka nuna kawo so duk makarkashiyarsu da tubuye su koma suna shirya masa. Kuma tun daga nan ka raba kan yaya. To abin da nake so mu fahimta, sai ya zama bata amfane shi ba, ta cutar da shi, kuma kai ma sai ta taba ka mahaifi. Saboda domin tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira hakan zalunci. So dai baka isa ka ce daidai wa daidai kake sanya dan ba kai ka mallaki san ba, amma kaka bari ya fito. Yawwa, kai ya bashi a zuciyarka, kai ya bayyana. Yo su bayin Allah ma masu dabara wanda suka fi so din, to a fili kuma yasu nuna ba su damu da shi ba, sai a dinga watsi da shi ana ta fala tamilu kullal waili, sai ta aiki fatazarwa kal mu'allaka. Ina fata an fahimta. Da haka lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake rabon kwana, amma ba shi rabon kwana ba dole ne a kansa ba, ba dole ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya mai izini mutlaki, in zai shekara guda a ɗakin matarsa ƙwaya ɗaya ba komai. Yau turji man tasha'u khususiyat, turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilayka man tasha. Haka Allah ya ce, wanda duka ga dama ka je gurin ta ya Rasulullah, batun wani wannan a kwana kwana biyu, wannan kwana biyu, ba wannan kai akan ka. To amma tare da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana rabon kwana din, kuma idan yayi sai ya ce ya Ubangiji, wannan abin da na mallaka kenan, rabo dai gashi na yi shi, wannan na mallaki haka. To abin da ban mallaka ba kakka riƙe ni kansa, shine soyayya. Ba zan iya jin daidai wa daidai haka nake son kowace a ciki ba. To wannan baka mallaka ba, Allah shi yake sako soyayya. To amma dai ƴaƴa din ma zaka ji ka fi son wani, amma kaka bayyana. Kai ƙoƙari ka danne a zuciya domin ƴaƴanka su zauna lafiya, family ya zauna lafiya. To abin da nake so a fahimta shine, kana son wani ɗa a cikin ƴaƴanka, saboda haka sai ka ce ka ba shi kyautar wani abu, ko ka mutu ka a sa a gado, ko kuma dama ba ka yi wasiya ka ce in ka mutu a ba wa na ɗanka kaza, kamar yadda ya faru akan Nu'manu. Da haka wannan kyautar ba ta yi ba. Ba Allah ya ba duk ma'abocin haƙƙi haƙƙinsa, mai gado ba a yi mai wasiya. Wanda ake wa wasiya wanda ba zai gado ba. Sannan ita kanta wasiyar kada a yi ɗan waken zagaye. Allah ya ce ina kallon ka, in wani wayo da wata dabara za ka yi mun, to ina kallo. Shine wato ka yi janabu kenan, ko ka yi ismu a cikin wasiya. Fa man khafa min musin janaban aw isman ko fa aslaha bainahum fala isma alai. To akwai janabu a cikin wasiya, wato ga ɗanka shari'a ta hana kai mai wasiya, kana so ga wani gida can da kai a ƴaƴanka so kake a ce wane ne mallake shi, kana tsoron kuma in ka mutu za a iya rawan nan bai zo a rabansa ba, to sai kai wani wayo. Shi kuma ɗan naka dama yana da jika, kaga shi jikanka ɗanka ya tsare shi bai da gadonka. Dama wanda aka hana yi wa wasiya wanda zai ka ce to ka ba wa jikan, kuma ta yi jikan bai bi shekara 3 ba. Kaga wannan wani ɗan waken zagaye ne aka yi. To Allah ya ce na gano ka, kakka yi wannan, in ka tadda ni a haka to abun ba zai maka kyau ba. To menene ya togace wannan sunna ce? Amma shi Qur'ani ya ce a iya wa uwa da uba wasiya, kutiba alaikum idza hadara ahadakumul maut in taraka khairan alwasiyatu. Da wannan sai malamai suka ce lil walidaini wal aqrabin. Da wannan sai malamai suka ce ai sunna ma a aikin da take wa Qur'ani har nuska take masa. Ga irin wa uhilla lakum ma wara'a zalikum, ba harkan mut'a ɗin nan shi ma wasu suna ganin sunna ce ta shafe auren mutu'a ko? To, ala ayyi halin, abinda muke so a fahimta shine a Qur'ani wasu malaman sun ce a'a, sunna ba ta yi wa Qur'ani nuska. Shi wannan ayar ta kutiba alaikum idza hadara ahadakumul mautu an shafe ta ne da ayar mirasi da ayar rabon gado. Mas'ala ce ta saɓani. Wasu suna ganin yusikumullahu fi auladikum ita ce ta shafe kutiba alaikum idza hadara ahadakumul maut. Wasu kuma suna ganin hadisin nan ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shafe. Ala ayyi halin dai, shi abin da ke saki babu kaidi, wannan ittifaki ne cewa sunna tana yi wa Qur'ani kaidi. Saboda da Allah ya ce barawo da barauniya a yanke hannunsu, ai nan hannu ne, nan ma hannu ne, nan ma kuma hannu ne. Sunna sai ta nuna nan ake yankewa, amma shi Qur'ani ta yi a yanke hannun ya idlaki. Da haka duka hannu, kaga gaɓoɓin duka hannu ne, saboda haka za a iya yanke nan. Sai sunna sai ta nuna nan ne. An fahimta? Akwai tafsilul mujmali, abin da yake a dunkula a Qur'ani.
Wato anan ba an samu taqyidi ta.
Yawwa, taqyidul mutlaqi aka samu. To da haka akwai kuma abin da yake tafsilul mujmali, Qur'ani ya faɗa abu a dunkule, sai sunna ta zo ta yi bayani dalla dalla. Kamar me? Waqimus salata, ku tsaye da sallah. Ai a dunkule aka faɗa. Eh, ba za ka ga an ce azahar raka'a huɗu, la'asar raka'a huɗu, magariba raka'a uku, duk wannan babu. Sunna ita ta zo ta rarrabe. Kuma lokaci kawai an ce inna salata kanat alal mu'mina kitaban mawquta, sallah wajibi ce kan mu'minai, an sa mata lokaci. Saboda haka lokacin sai aka dan yi talmihi, aqimis salata tarafayn nahari wa zulufan min al-layl innal hasanati. To sunna ita zo ta bayyana lokacin azhar idza zalati shamsu, in rana ta karkata. Lokacin la'asar inuwa tana nan daidai tsayin mutum, in dai inuwa tana nan daidai tsayin ka, azhar ce, azhar ce, azhar ce. Da zarar inuwa ta ɗara ka ko ƙaƙa, to la'asar ta shigo. Sawa'an alam ya kaɗa ko kalanda ta saka maka lokaci ko wani waye ko bata sa ba, kai ba in kai ka san haka, to kai ba wanda ake wa kalanda bane, kai ba wanda zaka duba application na waya bane. Yawwa, ma'auni ne asli wanda shi ake amfani da shi. Idan kaga kai amfani da application, to baka san wannan ma'aunin ba, to sai kai amfani da application, abu ne mai kyau. An fahimta? Amma an ka riga ka san ma'auni, magana ta ƙare. Mun yi wata jaula a muna tunda muna bincike, to sai jami'a aka ɗauke mu mu je mu ɗan bi manuscript, wato makhdudat, a wasu gurare a nan Kano. To mun jajje muka yi sallan azahar, to an gaji. To sai shi prof ɗin da ya jagoranci tafiyan sai yake tambayan mu cewan to yaya batun la'asar? Sai na ce ai mu yi sallar la'asar. Sai masu duba application aka yi maza aka duba, ai da saura. Masu duba kalanda, ai da saura. Na ce a'a, na ce ai mu ba wanda za a yi wa wannan kalandar ba ne. Na ce abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wato lokacin azahar shine in rana ta karkata. Ya za ka gane ta karkata ɗin nan? Za ga inuwarka ta yi daidai da kai. Inuwarka ta daidai da kai, ta daidai da kai, ta daidai da kai. Wannan in dai ka ana auna inuwa ka ganta tsayinka ne bata wuce ba, to azahar azahar ne. Za ka yi ta, za a yi ta azahar duk wannan lokacin, lokacin azahar ne. Yaushe ne lokacin la'asar zai shigo? Shine wa kana zillur rajuli kadulihi ma lam yahdur waqtul asr. Lokacin la'asar yana yi, inuwa ka za ta ɗara ka. Yawa, da haka yana ɗara ka ɗin nan, to la'asar ta yi. Sawa'an application ya kaɗa ko kalanda ta, ba ruwanka da wannan. To da na faɗa haka, shikenan sai aka rinjaye ni dai, sai aka fito. Ba a yi sallar la'asar ɗin. Ana fitowa daga masallacin, shi jagoran tafiyan prof yana duba inuwarsa sai ya ga ta shankale shi, ta yi tsawo sosai, sai ya ce mu koma mai la'asar. Eh, sai aka koma aka je aka yi sallar, muka yi sallar la'asar. To akwai wato wanda ya san lokaci na shari'a yanda yake a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan bai da bukatan ya nemi taimako da Batun fitarwar kalanda da waye da waye ba bai da bukatan wannan. An fahimta? Wanda yake buƙata, wanda bai san wannan karatun ba, to yana da kyau ya bi kalanda, domin ita ma akan ilimi, yawwa, akan ilimi aka fitar da ita. Amma wanda ya san karatu na lokacin Annabi sallallahu alaihi da ba agogo, ba da agogo ake aiki ba a lokacin, da wayannan alamun ake aiki. Yawwa, to kaga duk amma su suka fi dogara akan wannan. Amma wannan ko wanda ya karatu ne ya san lokaci ta ita ce. Saboda haka akwai wata rasuwa da aka yi, ana zaune sai aka tada sallar la'asar, irin masu duba application ɗin nan aka duba, la'asar ba ta yi ba, la'asar ba ta yi ba. Wallahi adda wani ya ce wallahi duk wanda ya sallah sallarsa ba a karɓa ba dan lokaci bai ba. A zaman makoki ba a ma ɗau gawan ba za a ɗauka. Shi kuma wanda yake jan sallar malami ne, ina ga tun daga alar ya muktasar ana yi a gurinsa. Shi ake wa wannan alwashin rantsuwar wai Allah ba zai karɓi sallar ba.
Ake masa, ake faɗakar da shi cewa lokaci bai
Yawwa, cewa wai lokaci bai ba saboda an duba application. Sai wani a gurin ya ce, yawwa, An jahiltar da malam.
An dogara da application, an da malam.
Sai wani a gurin ya ce, amma kuma in ka duba inuwar ka za ka ga ta ɗara ka. Shi malamin bai san an yi wannan kadiyan ba. Wani abun sai ya ce, amma in ka duba inuwar ka za ka ga ta ɗara ka. Eh, ta ɗara. To ai la'asar ta yi, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ai ko sai aka ɗauke wuta shiru. Eh, haka ya ce, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce to in inuwar ka ta ɗara ka la'asar ta yi.
Share.
Yawwa, in ji sharu. To kuma magana wa za a kawo kuma wadda ba wannan ba?
Allah ya saka.
Eh, amin ya rabbi. To da haka ilimi
Wato aka kullum a nan kamar rashin fahimtar farkon lokaci tsakiyar lokaci
yawwa da ƙarshen lokaci, yawwa.
Ba da haka ba da an ce lokaci yayi ba buƙatar a ja.
Ba buƙata.
Da mutum ya zo da dalilin cewa ba da an taƙaita, amma
Yawwa, amma batun a ce bai ba, wannan rigima ce. Wannan masani shine zai ce lokaci bai ba ko ya ce lokaci yayi, wanda ya karanta ya san lokaci yadda yake lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma wanda bai sani ba,
Amma cewa a jinkirta ko saboda wata maslaha.
Yawwa, wannan wani abu ne kuma da za a duba.
Aka tada sallah a nan amma lokaci mutane suna tafiya.
Yawwa, wannan kuma wata maslaha ce da za a kalla.
Nuna lokaci ba.
Yawwa, baya nunawa sosai kuwa, sosai kuwa. To ilimi ne yanzu ake mai hawan kawara, sai dai addu'a.
Aka kuma an da mutane sun yi karatu da suna da yawa.
Sosai kuwa.
Yanzu ga application ya sa ana ganin
Ya sa ana ganin malami wai bai da karatu saboda ni na iya application.
Waye application.
Yawwa, Allah ya datar da mu, amin. To da haka sunna ta gaya mana cewar mushen kifi da na fara, wannan duka a iya ci ko yayi mushi, ya halatta. Sannan da hanta jini ne, saifa jini ne, duk a iya ci. Amma shauran jini da aka haramta, wannan ka a ci. Faran nan kam akwai wani yaƙi da aka yi, sahabbai ita aka yi ta ci.
An samu takayyidi mutlaq.
Yawwa, an samu taqyidul mutlaq a nan, eh, ko kuma taksisul ami ba, duka. Yawwa, da haka shi wancan na hannu shine taqyidul mutlaq, shi kuma wannan am ne aka yi taksisin sa. A ita faran nan akwai yaƙi, ina ga ko Tabuka ne a cikin yaƙoƙi, to kam ita aka dinga ci. Amma dai malaman shama'il sun ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa ci ba. Bai taɓa ci ba. Kamar yadda na gaya muku cewa Khalidu ya farauto damo ko? Damo ne ko? Ko dila ko? Eh, ɗayan biyun nan dai. Yawwa, kamar damo ne ba, dabbo ne ba. Yawwa, to ya zo Annabi sallallahu alaihi wa Annabi bismillah, manzo Allah bai ci ba. Amma kuma ya ci a gaban sa, bai hana shi ba. Kaga ya halatta a cikin. To ita ma faran na ya ce ta halatta, amma ba bai taɓa ciwa. Kuma akwai yaƙi, yauwa, akwai yaƙi daga yaƙoƙi da sahabbai ita ce ta zama abincinsu. Amma shi bai ci wa, alaihi salatu wassalam. Yauwa, shi baya, wato idan baya cin abu kawai baya ci. In yana ci kuma yana ci. Idza ishtaha shay'an akalahu wa in karihahu tarakahu. In manzo Allah ya marmarci abu zai ci, in baya marmari kuma zai bari. Ina ba ta an fahimta. Alaihi salatu wassalam. Yawwa, da haka abin da yake so yana cin sa, abin da baya so sai da sharri. To shine. Wa na Abi Hurairata radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza waqa'a adh-dhubabu fi sharabi ahadikum falyaghmisu thumma liyanzi'hu fa inna fi ahadi janahihi da'an wa fil akhari shifaan. Akhrajahu al-Bukhari wa Abu Dawud zada Wa innahu yattaqi bi janahihi alladhi fihi da'u. Annabi an karbo daga Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan idza waqa'a az-zubabu fi sharabi ahadikum, idan kuda ya fada cikin abin shan ɗayan ku, to falyagmisu, ya dilmiya shi kudan, ya zaro shi, ya dilmiya shi, sannan ya yar. Me yasa? Summa falyagmisu, ya dilmiya shi, summa liyanzi'u, sannan ya fitar da shi ya jefar. Me yasa? An ji annabi sai manzo Allah ce fa inna fi ahadi janahaihi da'an, a ɗayan fuka-fukinsa akwai wani sammu, akwai wata guba wadda yake sakawa. Wafil akari shifa'an, duk duniya ba inda zaka samu maganin wannan gubar sai a ɗaya fuka-fukin. Saboda haka yana sauka ya ɗiga gubar, kuma gubar ƙwaya ɗaya ce, a kuma ɗaya fuka-fukin akwai maganin. To kana dilmiya shi, to kayi anti wannan virus ɗin, yawwa, ka kore ta, shikenan, lafiya lau, furar ka yi ka sha ta, ba wata matsala. Sai ƙara bayani a hadisin Abu Dawud, ko Buhari ne fi hadisin Abu Dawud ya ƙara wa innahu yattaqi bi janayi allazi fihi da, kuma shi yana karuwa ne da fuka-fukinsa da cutar take jiki. Wato duk inda kuda zai hada cikin abin sha, to ba zai hada da fuka-fukin mai maganin ba, da mai sammun yake, yawwa, da shi ne kaman garkuwarsa. Da haka shi zai saka ya zama masa garkuwa, kai kuma yana sauka ya saka maka wannan sammun. To da haka duk duniya in baka tsumbula shi a ruwan nan ba, to wannan sammun baka cire shi ba.
A nan baya kuma kamar shi ne fikihun hadisi.
Shine
Saboda Annabi alaihi salatu wasallam ya san da wancan gefen yake.
yawwa yake sauka, shikenan ba buƙatar sai an kuma tsumbula shi.
Iya ga wannan in sai sauka ba
Amma tunda dimin da'imin wancan fuka-fukin da yake da cutar shine garkuwar, sai manzo Allah zai ce to a dinga
ba makawa in ya sauka.
Yawwa, illa ta afku, kuma dafi ne da in ya shiga jikinka zai ma illa. Da haka maganinsa ka sa ƙudan. To a wannan
Ai su turawa sai wajen 2007
2007 now haka yake, haka yake.
suka gano.
Eh, akwai wanda suka musulunta da yawa akan wannan hadisin, saboda da suka Musa aka kawo hadisin suka gani ga shi abu ne shekara da shekaru annabi ya faɗa alaihi salatu wassalam, sai su binciken sai a lokacin ya gano ya yi idrakin, yawwa, cewar kuda yana da wani sammu a fuka-fukinsa ƙwaya ɗaya, kuma yana haɗawa da shi, kuma maganin a ɗaya fuka-fukin yake.
Binciken ya yi idraki a wannan
Ya ce ai annabi ya faɗi wannan sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka da aka bincika da yawa kam sun musulunta. Ina ga har a America ma akwai wanda ya musulunta. Dan a nan a sharhi ma ya kawo bayanin cewar ya kawo ƙadiyan batun cewa sun gwada da abin da suke ake ce masa microscope ba dan su tabbatar, kuma suka tabbatar, binciken ya tabbatar musu da haka. Da haka wato aka samu wanda suka musulunta, wanda wannan mu'jiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka wannan ya nuna cewa ya halatta a kashe kuda in ya fada cikin abin sha ko abinci, ko ya halatta. Saboda haka kuma kuda in ya mutu cikin abu mai ruwa-ruwa baya mai da abin najasa. Yo ai mu karatun mu kenan, mu ba wai batun dahuwa ake fura da nono a nan ba, ba shine karatun mu ba. A'a, me za a yi alwala da shi, me ba za a yi alwala da shi, me za a yi wanka, an fahimta ai. Kan hankalin mu ya tafi can kuma batun abinci da abin sha. Karatun mu kuda yanzu ba najasa ba ne. Abin da kawai za ka yi masa ka tsumbula shi, illa da take ciki ka cire, dan kakkaje garin kurkurawa a samu wani ruwan ya shigan maka in baka tsumbula ba, kuma ya zama dan ka haɗi wannan dafin.
Wannan illar
An fahimta? Amma ƙuda ba najasa ba ne a cikin yawwa yakan ya shiga,
A cikin sana'o'in mu da yawa za mu ga sana'o'in mu guda yakan bai wanda da mutasa da malama ba za su bayar.
ba za a bayar ba. Dan haka kuma ya fito mana da wani karatu na Izziya ko mai tatuma laysa lahu nafsun sa'ilatu, abin da bai da jini, irin su kudan, irin su kiyashi da shauransu, wannan sun sha zumama, wannan duka in sun shiga ba najasa ba ne. Eh, ba saboda ba su da jini, da haka ba wani matsala. Daga Abi Waqidin Laifi, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma quti min al-bahimati wa hiya hayyatun fa huwa mayyitun. Kaji larabci. Manzo Allah sai ce abin da aka yanke daga jikin dabba tana raye, fa huwa, ba dabba ba, fa hiya ba, Fa huwa, shi abin da aka yanka din mayyitun. Hada an ce fahiya, to da wannan dabba ta zama mushe ko da tana raye. A fa huwa mayyitun, shi abin da aka yanka din mushe ne, ba za a ci ba. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, sai ya tadda su suna da wata al'ada. Al'ada ita ce suna yanke jelunan tinkiya. Jela ta tinkiya sai su yanke ta tana raye. Tana raye sai a yanke. Sai kuma masu raƙumi sai su je su yanke tozon raƙumin. Wai ana so a yi amfani da man na jikin tozon kuma a ci naman. Shi man za a yi amfani da shi ne don kunna fitilu. A wannan lokacin shi ne man kunna fitila, shi kitsan. Da haka sai su je kawai raƙumi yana rai sai a je a yanke tozon don a zo a tatse man a kunna fitila. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo Madina ya tadda su da wannan ta'ada tasu, sai manzo Allah sai ya gaya musu cewar a'a, abinda aka yanka daga jikin dabba alhalin tana da rai to mushe ne abun, ba za a ci ba, ba za a yi amfani da shi ba, mushe ne. Da aka yi hana wannan jela da kuke yanka ita ba mushe ne, wannan tozo da kuke yanka shi ma mushe ne, ba za a yi amfani da shi ba. Ina fata an fahimta. To da haka wannan hadisi sai koya mana cewar na farko dai hana azabtar da dabbobi saboda yanke wasu gaba-gaba a jikin dabbar a halin suna da rai. Domin a hadisi annabi sai ya ce inna Allaha katabal ihsana ala kulli shay. Allah ya wajabta kyautatawa a bisa kowane abu. In za ku yi kisa ku kyautata kisan, in za ku yi yanka ku kyautata yankan. Ɗayan ku ya wasa abin yankan, ɗaya kuma a hutar da abin yankan, ɗaya kuma ya wasa wukar yankan. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kyautata wa kowane abu. Dan haka ita ma dabba ba zai yiwu tana da rai a je a gutsiri wata gaba a jikinta, akwai azabtarwa cikin haka. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Marawaici hadisin, sannan bayanin hukuncin abin da aka yanke daga na bayanin hukuncin abin da aka yanke a dabba tana da rai, haramun ne a ci, haramun ne a amfani da shi, har kunna fitilar ba za a yi ba. Na ce ai kunna fitila ba ci, har shi ba za a yi ba. An fahimta? Domin ai akwai hadisi annabi ya ce Allah ya la'anci kafiran Yahuda ko da aka hanamta musu menene cin mushe, shikenan sai suka je suke yanka, sai su cire kitsan. In suka cire kitsan sai su dinga siyarwa suna ko suna amfani da shi. Yawwa, dabara ta shigo ciki. Manzo Allah ya ce Allah ya la'ance su akan wannan. Ina ga hadisin yana cikin arba'un hadisi. Hadisin Abu Waqid al-Laisi ne ya rawaice shi, sunansa Haris dan Auf al-Laisi, garin su Laisa kenan, daga Banu Amir bin Lais ne. Wato ya rawaice hadisi, ƴaƴansa guda biyu sun riwaya a kansa daga gare shi. Sa'id ibn al-Musayyib ya yi riwaya, Allah ƙara masa da ya rasu shekara yau faji shekara ta 68 a Makka, yana ɗan shekara 85. Saboda haka kenan da za a kaddara wannan naman da aka yanka, wato ɗigon kitson ya ɗiga a ruwa ya jirkita shi, ya zama najasa ruwan. Kuma shi ma naman in ya taɓa ka shi ma najasa ne. An fahimta? Saboda haka in kuma ya ɗige a cikin ruwa, to shi ma ruwan ya ɓaci, ya zama, in musamman ya jirkita ya zama najasa. Idan kuma kaɗan ne bai jirkita ba, ruwan ya kai ƙullataini, ai shine wanda in ya kai ƙullataini ko kamar da muka karatun ƙullataini kwano 92 da wani abu, to wannan lam ya hamil al-khabsa, muddin bai jirkita shi ba. In ya jirkita shi to kam Yawwa, matakan suna nan.
Wancan matakan da suna nan.
In ya jirkita shi to ya zama najasa, ba za a amfani da shi a al'ada ba, ba za a amfani da shi a ibada ba. Ina fata an fahimta. To wannan babi shi kuma ko ba mu shige shi ba, babul aniyati, wato babun ƙwarya, shine babi na biyu. Mun gama karatun babun wato babul miyahi a kitabud daharati ko hadisin ya koya mana tsarkin, babin ya koya mana tsarkin ruwan teku, ruwan da najasa ta fada ciki ya fi kwano 92 ba matsala in dai bata jirkita shi ba ko yawwa kullatai ne. Sannan idan mage ta sa baki ta sha ruwa ta raguwa, muka gane ba matsala ko ƙuda ba matsala dan ya wada cikin ruwa.
An fahimta? Muka fahimci wato karatun jukkunan dabbobi ko halatta mushen teku irin su kifi, fara, halatta jini irin su wato saifa da hanta ko. Muka gane najasar ruwan da ɗayan sufofinsa guda uku suka canja, wari ko ƙanshi ko kama, najasar bakin kare, najasar bawali, jini, mushe, abinda aka yanka daga jikin dabba. Yaya ake tsarkake abinda ya najastu da najasa mai kauri kamar bawalin wato da wannan ya zo ya a masallaci, kaga ruwa aka zo aka kwara a gurin ko. Sannan hani afsayin ruwa, yin wanka da ruwa wanda baya tafiya, ya zama kuma kayi bawali kuma kayi wanka a ciki ko. Sannan hani na karhanci yin wanka da ragowar ruwan mace ko yin wanka da ragowar ruwan namiji, mace ta yi ko namiji yi, karhanci ne, in an yi ba komai. An fahimta? Wannan babin abin da ya koya mana kenan, shine samari na abin da muka koya a cikin wannan babul miyahi din. Shi kuma wannan babul aniyati, wai babun ƙwarrai. To abin da za mu tambaya shine, me yasa muna maganar kitabu daharati, me ya ka karatun ƙwarya kuma a cikin kitabu daharati? Littafin tsarki, me ya kawo karatun ƙwarya cikin littafin tsarki? Akwai wanda zai iya muhawala a cikin ku? Me ya kawo ƙwarya, karatun ƙwarya? Me ya haɗa mu da ƙwarya muna karatun tsarki? Mun ji babu ruwa ko? To me yasa kuma za a yi zancen ƙwarya a cikin karatun tsarki?
Ko saboda alaƙa da ruwa, madauki ne na ruwa.
Shikenan, shine karatun. Ƙwarya ta shigo a lokacin ƙwarya aka sani, an fahimta? Amma mu yanzu aniyatu, roba, buta, botiki, an fahimta?
Wannan da an ambace su, Ambaci ruwa ko ba ambaci ruwa ba,
Yawwa. An sa akwai alaka. Yawwa.
Madaukin su.
A lokacin ƙwarya ita ake zuba ruwa, ita aka sani. To da haka wace irin ƙwarya ce wato za a yi amfani da ita wajen zuba ruwa, wace iri ce ba za a yi amfani da ita ba? Meye zai najasta ƙwaryan nan, meye ba zai najasta ba? Idan ƙwaryan nan najasa ta same ta, ya za a gusar? Yawwa, kuma wace irin ƙwarya ce za a yi alwala da ita, wacce ce ba za a yi alwala da ita ba? To wannan babin abin da zai koya mana kenan insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka karatu na gaba za mu tashi wannan babin Allah da walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma amin, amin, amin ya rabbi. Allahumma amin wa musa amin. Na manta akwai faɗakarwa da za mu yi kan siyasa, zaɓe kenan. A lokacin da za a yi na shugaban ƙasa mun faɗakar, yanzu kuma za a yi na gwamna. Na gwamnan nan masu hasashe suna ganin cewar har ya fi na wai na shugaban ƙasa zafi. To muna addu'a Allah ya sa ya fi na shugaban ƙasa sanyi, a yi shi lafiya a ƙare lafiya. Abinda za mu yi nasiha, kakka yadda a yi rigima da kai akan harkar zaɓen nan. Idan za ka yi zaɓe, ka je ka yi zaɓe, ka zaɓi wanda kake ganin shi Allah ya haska ma shi ya cancanta ya jagorance mu al'ummar Kano iya iyawarka. Kai a ganinka shi ne ya cancanta, je ka zaɓa, ka bar wa Allah sauran, kamar yadda muka sha faɗa. Yawwa, ka bar wa Allah sauran, dan wato shi wallahu ya alamu wa antum la ta'lamuna. Da yawa kuke son abu, amma ba shine alheri gare ku ba. Da yawa kuke kin abu, kuma shine alheri gare ku. An fahimta ko? Na ba da misali da Buhari da Jonathan ko? Ba ma son Jonathan ɗin nan, ba ma ƙaunarsa, ko ba haka ba? Mun ƙi shi, mun ƙi shi, amma dai sai ta bayyana gare mu ya fi Buhari alheri ko?
Buhari alheran da muka gani a gunsa ba su da yawa.
Waƙi ya tabbatar da haka.
Waƙi ya tabbatar da haka.
Yayi.
Yayi mun gani, Buhari ma yayi mun gani. Saboda haka
Saboda shi Buhari bai kai ga yi.
Bai kai ga yi ba.
Sannan akwai wani kyakkyawan zato da
Akwai kyakkyawan zato da ake wa Buhari cewa za a ga al'amura, sai aka zo aka ga ashe abun ba shi kenan ba. An fahimta? To wannan ya kamata ya zama mana darasi, ya zama mana karatu, kada ka sake ka haƙiƙance a ɗan takara. An fahimta? Eh, wane kai shi Allah ya saka maka sakamakon based on wasu abubuwa da ka dogara da su. Eh, ta yi ko ya taɓa yin wani mukami ko ya kaga wasu abubuwa da ya, to shikenan sai ka zaɓe shi dan wannan. Amma kuma shi ma wanda zai zaɓi wani naka, ka bar shi, shi ma ta yi kai shi ma abin da ya hango kai baka hango wannan ba. An fahimta? To shi ma ba shi yayi zaɓensa a zauna lafiya, a bar Allah ya yanke hukunci. Ko ba haka ba? Zaɓen nan an riga an yi shi, shi zaɓen Allah tuni ya yi shi, ya riga kaza ma kaza wa fasala ma fasala, tun kan ya halicci sama da ƙasa da shekara 50,000 za Annabi sallallahu alaihi. Inna Allah kataba maqadir al-khalqi qabla an yakhluqa as-samawati wal ardi 50,000 sanatin aw kama qala. Yace Allah ya rubuta duk abin da zai kai ya komo a halitta tun kan ya halicci sama da ƙasa da shekara 50,000. Yanzu wannan mu ne muke abun mu kawai, amma yadda kaga wannan karatun namu ba duk gashi mun yi ba da muka ɗauka a bidiyo. Yanzu aka gama, wani sai ya je gida sai ya kunna. Kai da ka zo, in aka zo sai ka ce yanzu malam zai ce kaza, saboda kana nan aka yi, ko ba haka ba? To wallahi yadda kaga haka haka abun yake tafiya, yadda kaga bidiyo, amma duk abin da za a yi an yi an gama, kuma ba abin da zai canza. Rubi'atil aqlamu wajaffatis suhufu, an ɗauke alƙalma kuma takaddu sun bushe. Wanda zai zama gwamna an rubuta shi tun kafin Allah ya sama da ƙasa da shekara 50,000. An fahimta? An yi an gama, kuma ba wanda ya isa ya canja. To da haka da Allah kada abin da ni yake bata min rai ƙwaya ɗaya ne, ni ban damuwa da kowa ya yi ra'ayinsa, musamman a irin zaɓe irin na Kano. Akwai zaɓe irin wanda za a iya fitowa a ce a yi ne, irin zaɓen da wato aka ƙi jinin musulmi a guri, irin guraren da aka ƙi musulmi, aka ƙi jinin musulmi, sai ya zama da kuma musulmai sun fito. To a nan sai mu ce musulmai da Allah su fito, yawwa, musulmi da Allah a fito a mara wa musulmai baya, sai ya zama wata illa ce. Yawai mu ce a fito a mara wa musulmi baya da Allah a tsaya. An fahimta? Garuruwa irin su Taraba ɗin nan da shauransu. To amma gari irin Kano, an fahimta, ba ni da wani katar da wata damuwa.
Ba ta fuskar addini ba.
Na'am.
Ta fuskar wayewa ba da zamantakewa. Ya kamata mutane su gane in dai kana da yanci ka yi wani abu da ke ganin daidai, ya halatta wani ma ya irinsa. Matuƙar ba akwai inda ta bayyana a
Yawwa, wanda take wadiha cewa ba za ka yi wannan abun ba.
Nasiha.
An fahimta? Amma idan caje yan takara za a yi caji na addini, ai ba wanda zai sha.
Na a lallai.
In dai takara biyu za a yi musu sala sala cajewa ta addini, ai ba wanda za a wani jijjiga. An fahimta? To yanzu duk wanda yake da miliyan, wanda duk koda gwamna ne, mu gidada ne, ba wani wayewa muka yi da harkokin abubuwa ba, amma dai duk wanda ya gwamna aka ce yana da naira miliyan 1000, ban jin miliyan 1000n nan ta zama ta hanyar halali.
Ba ya yi ba. Ba zai yi ba, mustahil ne, ba zai yi ba zai yi ba.
Ka gani? Tunda albashin nan nawa ne?
Ba zai yi ba, ai ba zai yi.
Ko ba haka ba? Kaga ba zai yiwu ba ko? To amma yanzu sai ka ji gwamna yana da naira biliyan kaza, kuma yanzu shi wannan da yake da biliyan kaza kuma shi ya zo ya ce maka shi tsarkakakke ne, wani kuma ɓarawo ne.
Kuma aka duka gwamnonin da suna ta hankolo da su kai ga wannan lalitar don su iya yi wa mutane wani abu.
Matakin. To ka gani.
Kamar da suke da'awa don su iya yi wa mutane wani abu.
Ka gani.
In dai sun mallaki miliyan 1000 da muke gani a su yanzu.
Yawwa.
To ya basu ba da wani
Ba su ba da ita da miliyan 1000n an aka wani misali da za mu gane cewar in ka kai kan waccan lalitar za ka raba ta yadda ya kamata.
Wanda suke ta yau da kullum tana nuna za su iya wasu abubuwa da yawa da zai bayyana suna da
Ka gani? Sosai kuwa, sosai kuwa. Abinda ni ke bata mai rai kawai ƙwaya ɗaya, in gan mu junanmu muna faɗa da junanmu akan sabga.
Yanzu a social media na ga wani gwamna a cikin wata makaranta allo yana addu'a, makarantar allo ce. Wannan gwamna na Bauchi ne. Sadiq ne, tsohon sojan nan. Sojan sama da ya
Na gane dai, na gane.
Na ga shi a wata makarantar allo ya je yana masa Yana addu'a.
Ana addu'a. Ana nema.
To ban sani ba ko da ya ta taɓa zuwa makaranta.
To ka gani yanzu siyasa ta taso, An zo ana ta abu. Abinda nake so mu gane, musamman mu matasa, kada mu dinga saka kanmu a rigima. A ce ana nan ana ta cin alwashi, wannan suna ba za mu ƙwace, sai ba mu bari a ƙwace mana ba, wannan suna ba su kaza ba. To kai dai kada ka shiga rigimar da ba jihadi na musulunci ba. An fahimta? Idan ka ga an zo an ce wai ga shi nan za a yi kisa, an falla makamai, ka ɗau ƙafarka, in ta kama ka yi gudu, to ruga da gudu ka tsira da ranka. In an kashe ka, kakkai tunanin a fagen jihadi aka kashe ka, wallahi ba fagen jihadi ba ne. An fahimta? Ka gudu ka tsira da ranka. Wanda za a kashe ka dan su, ko sallar ka ba za su tsaya ba wallahi, sallar gawar ka wallahi ba za su zo ba. Su zo su tsaya su sallar ga ba a yi ba. An fahimta? Wannan abin takaici ne. Ka zo ka ɓata lokacin ka saboda wannan. Ka fita ka je kai zaɓe da Allah lami lafiya. Idan abu ya faskara, wasu tsageru suka zo suka tsaya suka ce wallahi tallahi yo ko karatun nan dai aikin Allah ne. Wasu tsagera suka zo da makamai suka ce ba za ku shigo masallaci ba, mu koma ba? Sai wala ah shikenan mu koma mu ce to shikenan Allah ba ku haƙuri mu koma. Sanda Allah ya kawar da su sai mu dawo. Balle kuma wata siyasa? An fahimta? Aka zo aka ce za a yi tashin hankali gurin. Kakka sa rigima ka, kakka shiga cikin masu tashin hankali ka ce za ka mara wa wasu baya. An fahimta? Me aka yi wa mahaifinka, me aka yi wa mahaifiyarka, me aka yi wa unguwarku, ko ba haka ba? Ko me siyasa nan tunda me ta yi mana, wutar lantarkin nan ba a yi mana ba har yau, ba a samun mana da ruwa ba. Ni dai tunda na zauna a unguwar nan shekara 8, banda falwayoyin nan ni ban ga wani abu da ya shigo mana ba na siyasa. Ko Malam Musbahu, ko ne dai a nan, ko da wani abu.
Kusan abu a yi nufin.
Ka gani?
Yadda aka zama haka abu.
To ka gani?
Ba wani abu a ƙasa.
Falwayoyin nan ni tun daga su ni ban ƙara ganin wani. To mu yanzu kai kana nan gurin, kana wannan gurin ƙa'idaru na siyasa da
Bashin ba da yake kansu. To falwoyin ba za ka kalle su a yi wani abu ba.
To ka gani, saboda Allah za a kalli bashin abubuwan da ake. To ka gani?
Ita falwar ko ka gwada ma ba ka ce ba.
To falwaya ko mu dai ma iya kuɗin gayya mu sa wa kanmu falwaya, mun dai gode ba ta muka yi ba, amma dai ko mu za mu iya gayya gayya mu sassaka falwaya. Ka gani me aka mana?
Amma shi zaɓen ba za a ce kana ji a yi ba, kuma shi ma wata illa ce.
Wata illa ce ƙwarai kuwa, da sai mu fushi mu ce
Rashin natija ya fi a ce kar a yi.
Ya wallahi tallahi.
Amma ba ƙarƙashin sa akwai wani abu.
Akwai illolin da su kuma suke sa ka aje a yi. To da Allah muna kira wannan, tunda zaɓe ne na gari, ba irin wancan na shugaban ƙasa da waye ba, akwai interest na mutane da yawa.
Kullum akwai kyakkyawan zato, ba a san.
Yawwa, ba a san abin da Allah zai ba. To akwai interest na mutane da yawa wanda za su zo su interest ɗin su suke so ka kare, su tura ka ka halaka, su su haye gurin da suke so su haye, ba ruwansu kuma da kai, ba za su yi maka ba. Ai tsani da kai da ranka ko da illata ka, ai tsani da wannan, su su je su taka wata abin nan. To da Allah kada a yi. Wayannan mutanen 'yan siyasan nan family ne. Yau su ne tun da aka taso NPDP, yau su ne APP, yau su ne da ANPP, da APC, da CPC, da wata PDP. Yau wannan sun tsallaka nan, yau su ne sun tsallaka nan, yau su ne sun tsallaka. Kuma yanzu bari ka gani a yi zaɓen a gama, a yi dambarwar, a yi darin inda ku kuka yi talakawan kuka yi dambarwar akan wane da wane. Ana nan da tafiya ta tafiya ya kaga jam'iyya ta haɗa su, sai ya gansu a guri guda ana mitin.
Kuma aka kalla waɗanda suke intiƙali ma'ana da wata jam'iyya su gudu su tafi wata jam'iyya, su ce sun tuba sun dawo gidansu na asali. Kuma sun amfana ba inda suka je.
Sun amfana, kuma zai a ce an me zai kai su? Ka gani, kasuwar buƙata.
Amma wancan kuma alƙalma sun nuna.
Sun nuna kuma ga yadda al'amura su. Saboda haka mi wa kanmu faɗa da 'yan uwa da suke bin mu daga social media, ga sunan da yawa. Saboda haka muna kira 'yan uwa da Allah, duk state ɗin nan a yi zaɓe, in dai ba state ɗin da zaɓen musulmi zai taimaki musulmi ba, to da Allah kowa a bashi ya yi abin da yake ganin ya yi masa ya zaɓa. Mu dai namu addu'a ne, muna addu'a Allah ya zaɓa mana shugaban nagari, amma ala ayya halin shekaru 8 ɗin nan na ƙasar nan ba mu ji daɗin ta ba.
Wanda malam ya yi magana, zaɓe ya riga an yi shi an gama.
Ai ga an gama na Allah tabaraka wa ta'ala. Yawwa, wannan muke namu ba. Eh, Allahumma amin ya rabbi. Allah ya zaɓa mana shugabanni nagari, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya zaunar da mu lafiya. Sai da ayi addu'a. Amin ya rabbi. Allahumma amin. Allahumma amin. Amin ya rabbi. Sallallahu alaihi wasallam.
Amin. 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 Bismillah. Amin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ghayril maghdubi alaihim ila fi Quraish ila fi Amin. Ga wani finish. Ka gani finish? Ka gani finish? Ka gano? Ga shi a nan gefe, ka gani? Sai ka danna sau ɗaya, finish. Yawwa. A ƙasan ne.